Magana akan harin da aka kawo a ƙasar Nijar cikin wannan satin a cikin garin Yamai, wato a filin jirgin sama na Yamai kenan.
Wanga bidiyon da zan aza muku shine bidiyon live kin da aka yi na harin da aka kai Niger a ranar shekaran jiya, ran Juma'a 29 da watan Janvier da muke ciki na shekara ta 2026, harin da aka yi a Yamai a cikin aéroport. Wanga bidiyon live ne ake yi direct, kowa ya sani waɗanda 'yan Niger ne, kuma kowa ya san saman réseau su ne suka yi live tare da 'yan ta'addan da suka kai hari a ƙasar Niger. Gashi dai muna jin maharan suna cewa "Hokum chargeur, hokum chargeur." Kowa sani wani yare ne hokum chargeur, kuma wani ƙabilu ne ke wannan yaren. Kenan abu ne wanda a buɗe take, an fito an ce muku waɗannan mutanen su ne ƴan ta'adda a Afirka, su ne ke addaban Afirka. Wasu fito suna karewa, suna ce a'a, Afirka ta'addancin da ake a kowane ƙabilu suna ciki. Masha Allah, kun ce kowace ƙabilu suna cikin ta'addancin da ake yi a Afirka. To misa kabila guda ce ake ganin bidiyo kan su ko ake jin ɗumin su cikin ta'addancin da ake yi a Afirka? Su sauran ƙabilun sun yi waɗancan hankali ne, ba su yarda su nuna fuskar su ko su nuna yaran su a sani, ko kaka ake ciki? Kowa ya sani dai a ƙasar Afirka ƙabilu uku ne ke gare mu mafiya haɗari, waɗanda waɗannan ƙabilun haɗarin su ya fi komai yawa, waɗanda kowane lokaci su ne Turawa suke amfani da su in suna so su cimma burin ko su tada hankali a sauran ƙasashe. Misa haka? Afirka muna da ƙabilu da yawa barkatai, ga sunan sosai, amma an yi amfani da ƙabila uku na a ce a tada hankali a cikin Afirka. Su waɗannan ƙabilun sun yi kowa son kuɗi ne, ko su waɗannan ƙabilun sun yi kowa jahilci ne, ko su waɗannan ƙabilun sun yi kowa rashin son zaman lafiya ne, ko mina na kika haka? Yanzu dai ga bidiyon live kin zan aza muku, ku saurara ku ji. Kuma saman live kin ƴan Niger ne, kuma harin da aka kai na cikin Niger na shekaran jiya da Juma'a, cikin wannan harin ne suna live direct tare da waɗannan maharan. Ku saurara dai ku ji.
Bare mo lekki ay makko. To ɗo, hokku an chargeur, hokku an chargeur. Ene baba jemmu in ɗo. Nange dottijo, ndaare yaajo. Pooɗee mo. Yaw nangu bindiga makko, yaw.
To kenan gwamnatin CNSP ya kamata ku ɗauki mataki. Ya kamata ƙasar Nijar, ni a nau fahimta, dokoki ne a babu, shi yasa kuke ganin kowa yana tima kowa mutunci, kowa yana zaluncin da ya ga dama. Mahukuntan CNSP, matsalar tsaro in kuna son ka ƙarshen ta, dole, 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 kuna so ba ku so, sai kun sa doka. Wannan cewa an kama ɗan ta'adda, a je a kama, a ɗaure shi, a kyaya shi, a kai shi gidan gyaran hali, in yayi shekara 5, shekara 10, a sake shi, ya ce ya je ya ci gaba da harkokin gaban shi, wallahi bai ka ƙarshen ta'addanci a Nijar. Kuna so ba ku so, mahukuntan CNSP, dole sai kun sa dokoki tsaurara ga ƴan ta'adda. In dai har muna son ta'addanci ya ƙare a Nijar, dole sai an sa waɗannan ƴan ta'addan dokoki tsaurara. Muddin ba sa dokoki ba, kowa ya jiya, ni jiya, kai jiya, kun kai jiya, kowa ya jiya gaba ɗaya ga dokar da aka sa in an kama cikin ta'addanci, to magana ta gaskiya ta'addanci ba zai ƙare ba. Kenan mahukuntan CNSP, ku ɗauki mataki. Mahukuntan CNSP, ku ɗauki mataki. Ba za mu zura ido ba a cikin ƙasar mu ta Nijar muna ganin ana watsi mana al'umma da garuruwansu, ana kashe mana al'umma, mu zura ido, bai yiwuwa. Kenan ku ɗauki mataki na ladabtar da duk wanda an ka samu yana cikin ta'addanci. Kuma wannan matakin a yi shi a faɗa ma duniya, kowa ɗan Nijar ya ji shi. Ƙarin bayani bisa kai ga maganar rawani da ta taso a kwana-kwanan nan cikin ƙasar Nijar, wanda yawanci sun ɗauki abun sun maida shi ƙabilanci, yawanci sun ɗauki abun sun maida shi kaman gadon su ne, wanda sam wannan magana da ake ta rawani, wasu sun yi ma abun lalan fahimta, abun da ake nufi daban, abun da su kuma suka zo suna magana daban. Yau wannan bawan Allah a cikin bidiyon shi da ya saki yana magana akan cewa ya kamata gwamnati ya sa dokar rawani a cikin ƙasar Nijar. Ba yana nufin a duka faɗin ƙasar Nijar ba. Kenan abu ne wanda mu muna ba gwamnati shawara, gwamnati ya tsaya ya nazarin abun, ya yi lissafi, ya gani ya ne za a yi a sama ma ƴan ƙauyukan da ake kashewa ko kuma ake tadawa ko kuma ake musu barazana kullum ta tsaron su, ta rayuwarsu, ta lafiyarsu, kullum ƴan ta'adda suna musu wannan barazanar. Mu shawarar da muke ba gwamnati, ya tsaya ya nazarin wannan maganar. Ƙauyukan da aka hana ma hawan motuna shekara shekaru ba su hawan motuna, kuma har yanzu sa wannan dokar bata kawo musu ci gaba ba, kuma bata kawo musu tsaro ba. Kenan gwamnati ya tsaya ya nazari bisa ga maganar ta yankin da ake fama da ta'addanci, yankin da ake fama da tashin hankali, gwamnati ya sa dokar sa rawani. Muna goyon bayan wannan mutumin da ya yi wannan maganar, musamman ni ina goyon bayan shi 100 bisa 100 bisa ga maganar da yi, kuma ina kira da gwamnati ya tsaya ya yi nazarin wannan maganar, kar shi ɗauki maganar wasu karnuka masu haushi bisa kai ga wannan maganar da aka yi. Yau kowa ya sani ƴan ta'adda na cikin Sahel, in an ce maka Sahel, an ce maka Niger, Mali, Burkina, 'yan ta'addan da ke zakwa suna tada ƙauyuka, suna kashe al'umma, kowa ya sani. Suna ɓoye fuskar su da rawani, suna amfani da wannan rawanin suna ɓoye fuskar su dan ka a gane su suwaye. Yau ko garin ku guda da mutum, in dai ɗan ta'adda ne, in dai yayi wannan naɗin, ba za ka iya gane wane ɗan garinmu ne ko wani ɗan jihar mu ne ko wani ɗan yankin mu ne. Ko kuma mutum misali ɗan ta'adda ne, ana neman shi ruwa a jallo, yau yayi naɗi ya shigo cikin gari. Misali zai iya naɗi ya shiga cikin Yamai, zai iya naɗi ya shiga ko ina shi so. Wa ke iya cewa wani ɗan ta'adda ne yana cikin naɗin shi? Wa ke iya cewa wane mugun mutum ne? Wa ke iya gane shi? Amma misali yankin da ake fama da ta'addanci, yau gwamnatin ya ɗauki wannan dokar na cewa yanki kaza ana fama da barazanar tsaro, kamata ya ƙyan wannan yankin ku hiddo fuskokin ku ga fili, saboda ku da kanku ku gane junan ku, saboda iko in sun zo ba tare da abin ya cuta musu ba, sun gane waɗannan ƴan ƙauyen ne, waɗannan mugun mutum ne ko mutumin ƙwarai ne, sun sani. Yau kowa ya zaka yayi naɗi ya rufe fuskar shi, kuma yankin da ana fama da tashin hankali, ta ya za a yi ƙyan wannan yankin ko kuma ikon su gane waɗanga mutanen na ƙwarai ne ko kuma waɗanga mutanen ƴan ta'adda ne? Maganar da ya zo ya take nan cikin bidiyo, wanda yana kira da gwamnati, yana ba gwamnati shawara na cewa ya yi nazari da wannan maganar cewa an sa dokar hana motuna shekara shekaru, wannan dokar ba ta canza komai ba. Mi zai hana gwamnati ya yi nazari da sa rawani da ake yi cikin wannan yankin da ake fama da tashin hankali? Dan ta'adda yana iya sa rawani ya ɓadda shiga shi, ba za a gane ta ɗan ta'adda ba ne. Mu da kanmu, ku da kanku masu saurara, in ku yi kanku adalci, kun sani rawani ƴan ta'adda suna amfani da shi suna tada ƙauyuka, suna kashe talakawa, suna hana noma, suna hana sana'a a yanki daban-daban. Kenan ni zai sa gwamnati ya nazarin wannan maganar? In mafita ce za a samu ƴan waɗannan ƙauyen da ake tada musu garuruwa ake kashe su, in dai wannan abun zai sa a samu mafita, kenan gwamnati ya kamata ya ɗauki mai zirkin wannan maganar, ya yi nazari, ya sa masana su yi bincike bincike ga wannan maganar. In dai za a samu canji, gwamnati ya sa doka cikin yankin da ake fama da tashin hankali na cewa duk wanda aka samu da naɗi, kenan ya tabbata yana bayan ɗan ta'adda. Muna goyon bayan wannan maganar tashi. Wasu masu hitowa suna barazana, wasu karnuka masu hitowa suna haushi. Mu barazana mun saba da ita, kuma kakin nan ba su ba mu shawarar ta'addanci ba. Kakin nan asali ma sun yi Allah ya isa da in mun shiga ta'addanci. Ku ne kakin nan suka ba ku shawarar ta'addanci, ku ne kakin nan suka yi ta'addanci, ku ne kuma za ku fito kuma ku yi ma mutane barazana da rayuwa. Mu asali ma sai dai mu kare rayuwar al'umma, saboda ba mu ka halicce ka ba, ba mu da dama mu kashe ka. Ku kuma da kakin nan suka koya muku ta'addanci, ku je ku ci gaba da yi. Duniya yanzu ta waye, kowa yana fiddo gadon gidansu ne, kowa yana hiddo asalin gidansu ne, kowa yana fiddo miye kakin nan suka ba mai gado. Mu alhamdulillah, kakin nan ba su mana gadon ta'addanci ba. Alhamdulillah, kakin nan ba su mana gadon ɗaukar makami mu ɗauki rayuwar da ba mu mun ka halatta ba. Kowannan kaɗai mun gode ma Allah. Kenan yau waɗanda suke zakuwa suna mutane barazana da sauransu da cece kuce da wani, ku ne kakin nan suka ba muku gadon lala abun faɗi. Kenan ku kiyaye, ku sani duniyar na yanzu kar kowa ke kallon kowa, kowa yana kallon kowa kar, kowa yana sane da abin da kowa ya aikata. Kenan gwamnati muke kira, gwamnati muke ba shawara, kuma al'umman muke so a kiyaye da barazanar 'yan ta'adda. Al'umman muke so kuma a maida da ƙauyukansu da aka tada su. Wannan barazanar ta kuma akan banza muke kallon ta. So nawa ana kashe 'yan gwagwarmaya? Ba kan mu farko ba, ba kan mu ƙarshe ba. Kenan yau in kun ka dibin cewa dan mun hito mu mun faɗa abin da ke cikin tuwo a ƙwarya ba daidai ne ba, za ku mana barazana, gobe ma wasu za su hito su faɗi. Kenan gwamnatin ƙasar Niger, muna baka shawarar ku yi nazari da sa rawani a yankin da ake fama da tashin hankali, musamman ma babban birnin Yamai, na 'yan ta'adda suna iya sayo rawani su shigo su cuta ma al'umma. Kenan a yi nazarin wannan maganar, in zai kawo tsaro a cikin ƙasar Niger, to a sa wannan dokar cikin yanki daban-daban da ake fama da tashin hankali a cikin Niger. Muna goyon bayan wannan bawan Allah da ya magana 100 bisa 100, ko ma in ce 200 bisa 100. Duk a haushin da za ku yi, karnuka, ku je ku ta yi. Duk barazanar da za ku yi, karnuka, ku je ku yi. Amma magana ce mu in mun ka samu wani abu, mun kai nazari da wani abu wanda zai kama ƙasar Nijar mafita, sai mun fito mun yi bidiyo, mun yi magana, mun faɗi. In gwamnati ya ga dama ya ɗauka, in gwamnati bai ga dama ba kai ya ɗauka. Wannan mu dai mun faɗi ga mafita. Kenan duk abin da za ku yi sai dai ku je ku yi. Na gaba ya yi gaba, na baya sai labari. Kenan yan uwa yan Nijar, ya kamata wagga maganar yankin da ake fama tashin hankali ku tsaya ku yi nazari. Yan ta'addan nan da wata shiga ta shi zuwa suna kashe al'umma wannan yankin. Mun gode, yan uwa.